To masu sauraro, barkanku da zuwa wannan channel tamu mai albarka. Da Allah kada a manta danna mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa.
Wasanni tare da Ahmad Abba.
Sanda ƙoƙari, Nura Ado Suleiman. To, Erling Haaland ya ci ƙwallonsa ta 45 a kakar wasa ta bana bayan da Manchester City ta doke Bayern Munich da ci 3-0 a zagayen farko na wasan dab da na kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin zakarun Turai jiya Talata, inda ta haye wasan kusa da na ƙarshe kenan. Rodri da Bernardo Silva na cikin waɗanda suka taimakawa zakaru na Ingila da ke hubasa don lashe babbar gasar a karon farko. Mintuna 27 da fara wasa ne dai City ta ci ƙwallo ta hannun Rodrigo Hernandez. Shi kuwa Bernardo Silva ya karta biyu bayan dawowa daga hutun rabin lokaci, sai kuma Erling Haaland ɗin ya ci na uku bayan mintuna 7 tsakani. Wasa na bakwai kenan suka kara tsakanin su a Champions League, kuma City ta ci huɗu bayan ta yi nasara sau uku. To, Inter Milan ma ta kai matakin wasan dab da na ƙarshe a gasar cin kofin zakarun Turai din bayan doke Benfica da ci 2-0, bayan da Nicola Barella da Romelu Lukaku suka ci ƙwallo guda guda a Lisbon. Milan ta ci ƙwallon farko ta hannun Nicola Barella bayan da suka koma karawa a zagaye na biyu. Romelu Lukaku kuwa, wanda ke wasa a matsayin aro daga Chelsea, shine zura na biyu a raga a bugun finariti saura minti 8 a tashi daga wasa. Karo na huɗu kenan suke taka ko kuwa reni tsakanin su, inda Milan ta ci uku da canjiras guda. To, yau akwai wasa masu zafi tsakanin Real Madrid da kuma Chelsea.
Da Chelsea ba.
Eh, ya kake gani wannan wasa?
Eh, ai ka san wato ba a san macito ba sai miya ta ƙare.
To shi kenan.
Eh, ba a san macito ba sai miya ta ƙare.
To, an yi gwanjon takalman fitaccen ɗan wasan ƙwallon kwando Michael Jordan kan dala miliyan 2 da miliyan dala miliyan 2.200. Farashin da ya kafa tarihin zama mafi tsada a gwanjon takalman wasanni. Babban ɗan wasan ƙwallon kwando ya yi amfani da takalmin ne yayin wasan ƙarshe zagaye na biyu na cin kofin NBA a shekarar 1998, ta shida kenan da kuma ta ƙarshe da ya doka. Gwanjon da aka yi ta yanar gizo ya tabbatar da matsayin Jordan na ɗan wasa mafi daraja a gwanjon kayan tarihin wasanni. Ya karya tarihin kansa na dala miliyan 1.5 kan takalman da aka sayar a watan Satumban 2021. A bara ma an sayar da ɗaya daga cikin rigarsa kan dala miliyan 10.
Lallai ya kafa tarihi.
E, to mai tallata Anthony Joshua, Eddie Hearn, ya yi imanin cewa
ɗan mai jawo masa duka.
E, ɗan damben na zamani ɗan Najeriya da Burtaniya na buƙatar wani fafatawa kafin ya fuskanci manyan abokan hamayarsa a ajin masu nauyi irin su Tyson Fury, Deontay Wilder ko Alexander Usyk. Kasan waɗannan, musamman su Tyson, fafatawa da suka yi, kasan duka biyu gida da waje aka yi masa. So saboda haka yanzu kasan kwanan nan ya yi nasara a fafatawar da suka yi, amma fa ba da waɗannan To yanzu dai ya ce a ɗan manajan su kenan yana cewa a ɗan bashi dama ya ɗan wani wasan da kafin tunkari waɗannan.
Yawwa, da ƙaramin ɗan dambe. kafin ya To muna godiya.
Madalla.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Da Allah kada a manta danna mana alamar subscribe, sannan a danna mana alamar ƙararrawa domin samun damar kasancewa tare da mu. Mun gode, mun gode.